Rabi'atul Badawiyya, lafiya ƙalau. Alhamdulillah, ya su umma. Rabi'atul Badawiyya. Ai baki kai da kin san ni kullum a duniya ba na samun nutsuwa sai na zo na ga kyakkyawar fuskar nan taki.
Haka ne.
Kina ji na? Kuma kin san fa burina kullum akwai wasu kuɗi da na ƙulla, jira nake kawai abubuwan nan ta fashe. Dan aurenmu da ke fa ba auren gajiyayyu za a yi ba, so nake a aure na kece raini.
Gaskiya ka.
Yanda ke kanki a cikin ƙawayenki za a fidda ke kunya a ce eh lallai Rabi ta yi aure. Kuma shi yasa za ki ga ina ta ɗan jan ƙafa, ina so dai abubuwa su nuna. Amma ni abu ɗaya ne ma mai fi damuna, Rabi. Sai in ji abokaina sun ce idan sun je zance gun budurwarsu akwai irin surprise ɗin da ake musu na kyautata. Wani sai ya zo ya tarar an masa girki mai ɗan gishiri-gishiri, wani an masa irin ɗan meat pie ɗin nan su cincin su waye, amma ni sai in ta zuwa in ga ƙiyau mayau haka kike fitowa ki bar ni.
Ai duk wanda za ka ga budurwa tana yi wa saurayi girki, ka san daman dole yana bada wani abu. Haka fa me kake bada? Kwanan ka uku kana jera zuwa ƙofar gidanmu, biyar ɗinka baka taɓa bani ba, jiya ka zo. Shekaran jiya ka zo, yau kuma ka dawo, to me kake bani? Barantana in maka eh.
Haka ne kuma, amma Rabi ai ya kamata ke kanki tun da kin ga ya kamata a ce wata ranki ɗan bani mamaki mamakantar da ni. Irin kawai in zo in tadda girki dan in san zaƙin hannunki, irin in gan shi a shirye ki ga yadda za mu yi da shi. Allah wallahi.
A to kai ma sai ka gwada bada aka gani yadda za a yi maka.
Yanzu dai mu aje wannan magana. Kin gane? Mu koma waccan magana tunda nan ɗin dai na ga ba hanya.
In dama ina da aiki ne a cikin gida, ba in je in ƙarasa.
Haba Rabi'a, daga zuwa na za ki mun magana wanke wanke.
Eh, dama Abba ma ya ce idan ka zo in maka magana.
Shi Abba?
Eh, ba in shiga in mai magana.
A'a, kin ga da abin da ya kamata.
A jira ni yanzu zan mai magana.
A'a to ai yanzu kuma?
Yanzu nan za ka gansa.
Na tsaya kuwa? Yawwa. Barka fitowa.
Barka ka dai.
Ina yini?
Lafiya.
Ya gida?
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Yawwa. A dama ca ne a ce ka
Yawwa, eh dama ta ce ana son gani na ce to bari in ɗan tsahirta.
To.
Lafiya dai ko baba?
A'a, lafiya amma ba lau ba. Eh, magana ce ta na fagaji. Wannan bin bango da ake yi, zance kai kenan ba dare, ba rana. Kai kenan kullum zance, to na gaji. Zuwa na safe daban, na rana daban. Kana bin bango kullum kamar kadangare. Kaga, magana nake fa. In har ba za ka turo manyanka su zo mai magana ba, to ina son ka ƙarshen abin nan.
To, baba, a ɗan yi haƙuri baba, ka san sha'ani na aure kuma yarinyar nan akwai soyayya mai ƙarfi tsakanina da ita. Ni kaina ina so in ga na kyautata an yi abubuwa yadda ya kamata.
Kai ba sana'a ba, ba wani aikin yi ba. Kullum amma ka zo yarinya ka dabaibaye ta. Jama'a suna ganin kamar wani abin kirki za a yi, ba sa zarya gurinta.
Eh, wai dama ka san ai yana buƙatar shiri. To da yake akwai wasu 'yan kuɗaɗe na da nake sa rai suna dab da faɗuwa insha Allah, aƙalla sun kai miliyan 60. Ƙwarai kuwa, to kuma in ka ga in wannan kuɗin suka zo za a sayi gida, in sayi mota, ita ma a yi mata abubuwa na bajinta ta san cewa ta yi auren gata. Amma yanzu ka ga cikin ƙarma-ƙarma ɗin nan ai abin ba zai daɗi ba, shine sai a ɗan ƙara min.
To ko ka fara shaye-shaye ne?
Na ba baba, ai irin harkoki ne haka na zamani duk ga su nan wanda insha Allahu dare ɗaya huf sai ka ga sun sauka. Wallahi.
Ah, to keken bera kenan. Kana jina? Kar ka ƙara zuwa gidan nan. Matuƙar baka turo iyayenka mun yi magana da su ba. Kar ka ƙara zuwa. Ba mamaki wannan zaman talaucin da kake ciki zautuwa kai. Miliyan 60 banza ce?
Insha Allah ma ai
Sai ta samu shakwanta irin ka? Zo kai nan. Haka ka ɗora ta a keken ɓera, ka sa ta abin nan Jiran gawan shanu. Ke to don ubanki ba za a yi wannan da ni ba.
Zubairu, Me kuma ka zo kake ƙoƙarin buɗe min ƙwallon shayi ne?
Yaya?
Ah,
Yaya, ashe kana ciki. Wai ai duddubawa nake da an ɗan iza wuta na zata ma baka ciki.
Daga baya kenan sai da na gama duk fafutukar komai, na ɗora wannan, na ɗora tafarnuwa da goruba. Ga filesha nan duk gaba ɗaya na ɗora, amma sai daga bayan zaka zo ka ce min zaka wani iza wuta. Mutane ga su har sun fara shan shayi a ciki.
Yaya, wai ai dama wallahi yunwa nake ji ne shine nace bari in ɗan biyo ko in samu ko ya in ɗan taɓa.
To, da safe da na gaya ma ka zo baka zo ba, yanzu kuma wato taka ta kawo ka, yunwa ta ɗebo ka, zaka zo ka ci ko? To bari in gaya maka, rabin kofi wallahi ba zan baka ba. Rabin kofi wallahi ba zan baka ba.
Haba yaya, yanzu wai ya za mu rinƙa yin haka da kai? Yanzu yaya in baka taimake ni ba wa zai taimake ni? Ɗan uwana ne fa kai, wa nake da shi da ya wuce ka?
Yanda kaga dama ga na banza ko? Ai ba kyauta aka bani ba kayan, duk abin da ka gani a nan kuɗi na sa na siya, kuma nema nake in dan samu abin da ni ma zan kai wa iyali a cikin abu. Ko da yaushe in na ce maka zo mi, ai ke ƙasa ƙasa kake yi kake zuwa. Yanzu ma yunwar ka ce ta kaka.
Ko ma dai menene yaya naka, ai hannunka ba zai lalace ka yanke ka.
Kai ko wofintar da amana ba ni ba ne. Yanzu da ni da kai waye gaba? Ai dole ne ka yi min biyayya. Ba ni aka ce ne maka biyayya ba. Idan ka ba abin da na gaya maka ai dole ne za ka yi wannan.
Ni yaya ban san me yasa kake ɗaukar zigan mutane a kaina ba. Aikin nan fa san da ka yanzu da himmata na zo na fara duba wajen nan wai in gyara gun ma ɗan tsintsiya in yi shara. To ba a bani na sha na ƙoshi ba, ya zan iya wani abu?
Sai da rana bari ka jin gaya maka, ka bar nan ka tafi can gida ka je, idan rana ta yi sun gama na rana ka ci. Amma wallahi a nan ba abin da zan baka. Gobe in ka ƙi sana'a sai dai ka zo ka ci na banza.
Yanzu yaya ba za ka bani ba kenan.
Yau dai kan ba zan baka ba, tunda sai da na ce ma ka zo ka ɗora shayi, da ka ɗora sai ka sha yadda kake so. Babban kofi ma zan zuba maka.
Yaya?
Ka je kawai duk inda za ka je ka je kawai. Ni nan ba ni da abin da zan baka.
Wallahi da hanya sai na yagi zare ɗaya a nan na yi waje da ita.
Ka ce me?
Eh, shikenan. Abinci za a kawo.
Za a kawo.
Lafiya ƙalau. A'a kawu, kawu, kar ni haka da kai. To akan me? Yaro ne ni kawu, da girma na shekara ta nawa? Allah na tuba, miliyan 150 dai. Sai an gaya min yadda zan da ita? A'a, ni kar ni haka da kai. In ka ce ba za ka bani kuɗin nan ta lalaba ba, zan je kotu ni a raba a bani kaso na. To akan me za a ce miliyan 150 ta fi ƙarfi na? Nawa na riƙe, nawa nake juyawa? Eh? A bari, eh, ina cikin mutane, bari in koma gefe. A'a, sai an gaya yadda zan yi da kuɗi na? Miliyan 150 nawa take?
To, da Allah ina wannan yake?
Wannan? Eh, nawa ne kuɗin nashi? Ai tare ne.
A wannan ba jakarsa ba ce ba?
A tare muke, tare muke. Tare muke.
Oke.
Nawa ne har nashi?
Shi ma 3,000.
Okay. Yawo.
Magana ta gaskiya, yarinya ta haɗu da laulayi, ta haɗu da shakonta. Ga lafazi, ya je ya kalallame ta, ya hana kowa zuwa. To magana ta gaskiya, ni fa abin da na yanke, banda Allah ya sa kaga mun san kakanni, iyaye da kakanni muna tare. To a magana ta gaskiya ni dai zan fa kai shi gun 'yan sanda.
Ba za a yi haka ba, ka gane ko? Wato magana ta gaskiya, in dai har zan gaya maka ranar da zai yi aure, to zan gaya maka ranar da zai mutu.
Ye?
Warai kuwa. Baya sakawa, baya fitarwa, ba cas ba as. Ni na wani magana aure. Mutumin da bai ma fara rarrafe ba balle ya tsaya da kafafunsa. Gurin shayin nan fa ba yanda ban yi da shi ba, ya zo kwastomomi suka yi min yawa. Ko ma da ba su yi yawa ba, ya zo ni ba da shi nake amfana ba. Amma yaƙi yana hangen abubuwan da ba su da amfani. Kullewa mu. Ya zo ma ya ɗan dinga wani kama min wanke kofuna da share guri, zuwa siyo min taliyar 'yan yara da ƙwannan duk a zo a zuba, ga kwastomomi suna yawan zuwa, ya dinga taimaka min da kai kawo, amma duk yaƙi, yana ganin shi ya raina wannan. To ko kaga da me za yi aure? Da haka babu wani ranar yin aure.
Wallahi tallahi dai ka yi abin da kai.
Yawwa.
Dan in ba kai ba shari'a ce za ta raba.
A'a, ka yi haƙuri, ka ɗau dai mataki amma ba na shari'a ba. Ni ma kuma zan masa.
To mataki in samo kota in bige shi.
A'a, ya haƙuri.
To in dai ba haka ba kuma me kake so ne?
Wannan al'amari ma zan gamu da shi. Zan gaya masa gaskiya. In ya ƙi ji kuma ai ba ya ƙi gani ba, in kuma ya gani ba ya ga da kyau.
Allah ku yi haƙuri. Laifin mene muku?
Ɗan rainin hankali. Mu za ka raina hankali? Buɗe jakar da kanka.
Buɗe mana! To, to.
Buɗe jakar da kanka. Mu za ka yi wa cori?
Wallahi kun ga su kenan abin da yake ciki.
Gaskiya ne. So nake ka kira waya. Maganar miliyan 150 ɗin nan. So nake ka kira waya. Sai ta zo nan wajen sannan kai za ka bar wajen.
Miliyan 150? Ina na ganta wallahi tallahi ko miliyan 1 tsura ni ban taɓa gani tsirara ba.
Za a yi ma ƙarya ne?
Eh, wani ban taɓa gani ba. Wallahi wai da kuka ji ina yi ƙarya nake. Wallahi dama ni sana'a ta kenan, duk sanda ni ɗan ji dugu-dugu ba harka yunwa kuma ni nakan ɗan je irin wannan wajen. In na cika tumbi na sai in yi wayar ƙarya. Wai jakan nan ma banda kun biyo ni da ita ni shikenan ta gama aiki, dama tsummo kare ne a ciki.
Gaskiya ne. Ba ka san ba a so gida mara aiki da
Eh, eh, haka.
So nake ka buɗe wayarka ka kirawo lambar ƙarshe ka kira.
A ita waccan ta ƙarya ce dama.
Sai dai lambar Rabi ita ce muka waya ta ƙarshe.
Kirawo Rabu.
Rawo mana.
To.
Ka buɗe hansu da Allah.
Ta hankali.
Eh, a yanzu ma sai aka in kira ki Rabi, ba kira na ba ne.
Aiko jikinka zai gaya ma. Lahin lazi jikinka zai gaya ma.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Wa, wani haƙuri? Ah.
Dan Allah kar.
Gida.
Bawon ka da sanda.
Me ya kamata a yi?
Ai ka san shi dama duk wanda ya taɓa ɗan karara dole sai ya ji ƙaiƙayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo!
Yawwa, ba sai ka damu da wa kake magana ba, amma Zubairu ƙananka yana hannunmu, muna buƙatar naira miliyan 100 ka anshe shi.
Eh? Miliyan nawa kace?
Miliyan 100.
To magana ta gaskiya. Gaskiya ne kamar yadda ka bugo ƙanina ne. Amma da a ce farashi kuka yi masa, ni da sai in ce ku bani 20 na ban muku 80.
Me kake cewa?
Eh, na ce idan kun samu mai fansarsa, ku bani 20 na ban muku 80 domin ni a ƙanin na dama ba wani amfani yake min ba. Tunda ku zai muku amfani, ba ƙara kira na idan kun samu mai saye. Sai anjima.
Hai, hawa an su ma ba su damu da ƙanansu ba? To akwai matsala kenan haka ne.
Salamu alaikum yaya.
Na'am.
Wai na ji an ce ‘yan kidnapping ne sun kama Zubairu.
Rabi, haka ne mana. Yanda kika ji dai sun kama shi haka ne. Ni ma kuma sun kirawo ni a waya. Amma abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Wannan kitimurmurar wai ta wani kamawa shi kansa Zubairin shi da kansa ya kidnapping ɗin kansa saboda ya nemi kuɗi a gurina.
Yanzu kenan yanzu ya je ya kai kansa da kansa a sace kai.
Kinga, dakata, kar ki damu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki ki tafi gida. Ko menene ma dai zai gyaru. Kun gane ko? Ja'iri, yunwa cikinsa ma ta ishe shi, kai kidnapping ɗin kanka, ka fito ma, ka saki kanka da kanka.
Kai, abokina akwai matsala fa.
Allah,
Allah, gayan nan ya raina mana hankali. Ina tunanin mun yi gwari, dan da ƙyar in ba karfa muka ɗauko.
na ga alamar haka, saboda ni tun da na shiga harkar nan, kai ka sani mun daɗe muna harkar nan, mu riba muka sani ba faɗuwa ba. To ba ta yanda za a yi kuma a zo wai mu ɗauko wannan kuma a ce ba kuɗi, ƙarya ne ba.
To yanzu ya kake tunanin mi da gayan nan?
Bahaushe ya ce, dole gyaɗa ta yi mai in ta ƙiya ta sha murza. Kuma kai ka san rake in ba a kama shi aka matse shi ba ta yaruwansa zai fita. To lallai abin da ya kamata mu yi wannan mu samu ko karaya biyu mai mai. A yi mai ɗaya a hannu ɗaya a ƙafa.
Gaskiya ne dan ba zai ci banza ba.
To kaji.
Na gama haɗa target miliyan 150 fa. Ni ba gani nake ma kamar akwai kuɗin wani.
Hai, ka bari kawai Ramos. Ni fa abin da ya bani mamaki. Na gama sai ta birthday ɗin Z. Z baby. Na gama yi mata alƙawari. To kuma yanzu a zo a ce ba kuɗi. Ni tun da na fara na shiga sana'ar nan ba a taɓa raina min hankali irin wannan ba.
Kaga da Allah mu haukan gayan nan.
Haba da Allah, ai mai ya taƙaddam kawai da Allah.
Yanzu saboda Allah Zubairu, kai shi kenan a rayuwarka ba ka son a gaya maka gaskiya. Ka tuna fa tun da iyayenmu suka rasu daga ni sai kai a rayuwar nan. Saboda haka a duniyar nan duk wanda yake ganin ka fa ana ganin duk abubuwan da kake aikatawa, amma ba wanda zai fito ya gaya ma gaskiya. Ni ɗin nan dai da na zame maka dole ka zame min dole, ni ne zan gaya maka gaskiya.
Ni yaya ban san ma me yasa kake yarda da mutane da maganganun mutane ba. Na fahimci mutane so suke su haɗa ni da kai. Sai a rinƙa kwaso gulma abin da na yi da ban wanda ban yi ba a zo a ce ma yanzu ni me aibuna.
Aibin ka rashin yin sana'a. Kai duk sana'o'in nan gaba ɗaya in na ce kai wancan ka soke ta ta can, in na ce kai wancan ka kawo suka, shikenan kai gaba ɗaya ka fi so ka zauna can a yi hira ka tashi ka kaɗa rigarka ka koma can ka koma gida in an gama abinci da ka ci shikenan ka fita sai wani lokaci. Kana zaune kana ƙirga wake shiga wake fita sana'a, amma hanya rayuwa ko za ta yi a haka.
Ka ga yaya in dai magana sana'a ce ka kwantar da hankalinka. Ni fa nan da kake gani na da Allah na dogara. Kuma ina mai ba tabbatar maka da cewa za a wayi gari rana ɗaya ka tarar Allah ya bani maƙudan kuɗaɗe. Ni da nake so a family ɗinmu gaba ɗaya a ce ni ne first billionaire da zan yi arziki in taimaki ‘yan uwa. Hatta wannan gidan fa yaya na san aro aka baka duk da yasa aka ka zauna har mu iya rayuwarka. Amma a gona ai ƙasƙanci ne duk da dai ni ma a ciki nake ɗan raɓawa. In so samu na ne a ce na sai maka gida tan ƙame ne.
Kai da Allah, kai da Allah haba. Ni daɗi na da kai wallahi wauta, ka fara wautar taka ko? Ka fara duk wato duk maganganun daga ƙin ma yin sana'ar yanzu ka fara tunanin wai kama sai mun gida. To da me? Ta yaya? A ina kuma yaushe? Haba da Allah da Allah. Kai yanzu nan sana'ar nan fa nake yi. Ko mun kankantar ta dai yanzu wa yake ci da kai?
Me kake ci da ni wato kuma gori za ka mun?
Ba magana gori ba ne ba, ai amsa nake so ka bani da bakinka. Ai ba da gori guri nake zuwa ba, yar sana'ar da muke yi ta shayin dai alhamdulillah Allah ya sa albarka da ita nake ciyar da mu da ni da kai da iyalai gaba ɗaya. Amma ƙiri-ƙiri in ce ka zo ka yi abin nan sai ka shure. Anya kuwa?
Amma yaya ni abin da nake kalla ai akwai sana'o'i na zamani yanzu a harkar shayi wa ka taɓa gani mai shayi yayi kuɗi?
Ita sana'a ko mun ƙanƙantar ta in ka ga mutum ya tsaya a gurin inda yake rashin zamanantarwa ne. Amma ko mun ƙanƙantar sana'a idan kana zamanantar da ita ai za ka ga cewar ana samun ci gaba. Wai kai yanzu dan Allah ka in tambaye ka, ka ga inda indararo yake zuba da kuɗi, yake zub da kuɗi? Kuɗin nan fa ba daga sama za su zo ba. Dole ne sai ka je ka yi sana'a, ka ringa kamun wani zancen ka dan molan ko wani dare ɗaya Allah kan yi bature.
Amma dai yaya ba a sana'ar shayi ba yanzu sai ka auna kullum in ka kai ni gaban shayin nan ina gaban tukunya da na buɗa zafin nan ya dake ni ko ina gaban murhu wutan nan fa an ce cikin jiki ba ma fatar waje ba ta cikin take lalatawa. Shikenan in zo in lalata rayuwata in sha ƙauri in gama ragargajewa sanda kuɗin za su zo min bani da lafiyar ma da zan ji daɗin su in more su.
Ni ƙaurin na yi ko disashewa na yi? Kai dai kawai baka buƙatar in gaya ma gaskiya. Tunda abin haka ne kawai tashi ka bani wuri, tashi ka.
Ai ba haka ba ne yayi kawai ni abin da nake so ka kwantar da hankalinka in dai Allah zan yi kuɗi za ka sha mamaki. Ni zan
To ka je? In ya so in ka ga inda kuɗin suke zuba sai ka tara.
Ni zan baka mamaki yaya. Wallahi ni zan sai ma gida za ka yi mamaki.
A ko ai mamaki ba ma ai kana ta bani mamakin ba ai.
Ai za ka yadda zan yi kuɗi wallahi za ka yi mamaki yaya.
Ai mamakin.
Ai a tsaye muke da arziki za mu yi shi. Ai nake gaya miki Rabi. Wato ni fa nan da kike gani mutane mamaki suke ban. Irin yadda za ki ga ba sa gane rayuwa. Wai har mutum sai ya ganni a hanya ma ya rinƙa min wani gani gani don suna gani na haka. Ba su san waye ni ba. Ni fa nan da kike gani mai arziki ne. Ba abin da zai hana ni in yi kuɗi. Ai ina gaya miki ke kanki so nake kuɗin nan su faɗo abubuwa su daidaita. Idan kuɗin nan suka zo zan gyara ki. Ina irin injin nan da ake sa mutum a wanke shi. Har wankin inji sai an miki. Haba yadda kika san baturiya haka za ki dawo. Kin ga gida ko in na tashi ni ga dangame man gida wanda duk cikin ƙawayenki kai ƴan uwanki ma ba mai irin gidan.
Gaya miki maganar yawon duniya ko irin honeymoon ɗin nan da ake fita, ai ba za mu yi shi a ƙasar nan ba. Mu ne Paris, mu ne Dubai, mu ne har wajen Iraki za mu keta, mu ga duniya, duniya ta gan mu. Eh? Ai wato na gaya miki, shi yasa nake so kawai ke dai ki ci gaba da addu'a Allah ya baki ni. Ai idan Allah ya baki ni kakakki ta yanke saƙa. Duk wata matsala ta gidan duniya baki da ita. Eh? Kai Rabi, ni tun yanzu ma ki fara min lissafi a duniyan nan me kika fi ƙauna, kika fi buƙata, yadda kuɗin nan suna zuwa in fara sangarta ki miki yadda kike so. Tukwicin ƙauna da soyayya. Eh?
Gaskiya kam.
Shi ne magana. Yawwa. Hatta motoci nake gaya miki a cikin gidanmu parking space dangane me sai an jera mota 12. In zan fita sai wacce na ga dama haka. Ke kanki kin iya mota dai ko?
Ban iya mota ba.
To direba kike buƙata ko kuma ke za ki rinƙa kike buƙata?
Direba.
To yawwa, ai bana so ki sha wahala, gare a samu direba duk inda za ki ya kai ki. Eh? Ana ga mata Alhaji, ga mata Alhaji Zubairu.
Gaskiya kam.
Allah wallahi.
Abokina, ya za a yi ne? Ka san harkar nan fa dama haka take. Wata ran ka ƙirga riba, wata ran kuma ka faɗi. Yau ina tunanin faɗuwar ce.
Ka gan shi ɗan iska, shi a gashe ba mai, a dafa ba romo, a kashe ba aukin kashe. Ga an ka kashe wannan ka ce ka kashe.
Wallahi, kawai ka shigo cikin watan sa'a ne. Kenan kana nufin duk abincin da ka ci a banza ka ci? Mu je inda muka ba da kuɗaɗe masu nauyi muka ci abinci, kai ma ka je ka ci.
To ko a zuwan shi nan abincin nawa ya ci?
Dan ma garau-garau ne ake anso mai, ai da asarar yawa za ta yi mana.
Storin ba fa kowa ke iya cin abinci a gurin nan ba. Yaje ya ci hada nama. Kai wannan asarar ta yi yawa fa.
Yanzu kawai haka nan za mu sake shi. Mu ma yau mun buga ta.
Zuba. Ba dan kada mu kashe shi rataye a wuyan mu, don mu a tsarin mu ba a kisa. A tsarin mu ba a kisa, mu an shi kuɗi ne ka yi gaba, mu kuɗi ne da mu ba ruwan mu da wani zubar da jini. Amma wannan da sai mun kashe shi wallahi, mun je mun rufe shi a ban can mun ma manta da shi wallahi. Ai ba haka ake ba.
Ka kashe ni ka ce ka kashe wa.
Wai shi ne ai.
Kai Allah ya mana shiru da Allah. Kai kana muna magana ma kana magana ko dan ga an baka dama. Eh? Amma ka samu dama muna magana har wani kana wani sa baki ko? Ko dan kaga an ƙyale ka ana magana kana magana.
Ayi haƙuri oga, Allah ya ƙara imani.
Amin.
Amin.
Kuma da imanin mu.
Za ma da imanin mu. Iska.
Wahalar
Oga, wa zai kwanta ni? Inna lillahi.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba?
Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyadi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, a baya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 ɗan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin kare.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na